Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mijin wasan mata aura ake ta cece kuce a TikTok. Goyon bayan Hassan Makeup rashin sanin ciwon kai ne, in ji Ali Suwaga. A yayin da ake ta ƙananan maganganu game da rashin zuwan Samha M Inuwa bikin Aisha Humaira da Rarara, wata sabuwa ta ɓullo, domin kuwa tuni aka bige da yaɗa jita-jitar wai aure ta yi, kuma ba kowa ta aura ba face mijin wannan matashiyar TikTok ɗin nan, kuma 'yan faira Marwa Dallatu, da ta yi aure ba da jimawa ba. Inda wannan kishin kishin ɗin ya samo asali ne bayan da wani mai suna Idris ya tsirkunta hakan a comment section ɗin Samha, wanda masu jiran Idris kuwa suka fara ɗiba suna gaba.
Jama'a, kuna ganin abin da nake gani? A to ku taya ni karantawa, na taho ne a nutse. Na leƙa cikin comment ɗin Samha. Sai na ga wata tana wata maganar da ban gane ba. Ku taya ni karantawa dai, handamin bone lalacewa. Me hakan? Me ake ciki ne? Wannan watan fa ta zo da alkhairi. A to Allah ya ba mu kuɗin data. Kai, don annabi kar ku daina. Wannan wani irin masifa ce? Kadda bebin ma na ji ana ta cewa bebin nata, bebin nata Rara ne, don an ji ta tsayi ɗif da bikin nan ya zo. Ashe to Allah ya sa ba hakan ba ne dai, sharrin midiya ce. In ba haka ba wannan masifa zan iya kashe ta kuwa? Ba mu dai sani ba. Gashi nan dai ku karanta, ba sharri na yi ba. Bye.
Ashe duk bebi da bebi da ake cewa sarki ne mijin Marwar Dallatu. Sama ta yi auren sirri tare da mijin Marwar Dallatu. Tab, akwai cakwakiya. Update, update, update. Muna shan update kwana.
Ba tun yau ba dai aka dinga jin batun auren Samhan da bebinta a bakinta, wanda a kwanan nan ma ta bayyana yayi tafiya ne, da ya dawo za a fara shagalin. Wanda kuma daga bisani a satin nan ta bayyana an ma fara bikin, inda ta yi raddi ga masu cewa bebi ba zai aure ta ba. To gashi an fara shagali za a yi bikin, sai yaya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masoya da abokan arziki. Ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan alkhairi ƙwarai da gaske a duk inda kuke. Wasu na kira na a waya suna tambaya na wai an ɗaura auren ne? Shin an ɗaura auren ne? Ba mu sani ba. No, ba ɗaura aure ba. Ba ɗaura min aure ba, amma insha Allah rabbi za a ɗaura nan ba da jimawa ba. And baby baya Nigeria amma yana dawowa. Insha Allah rabbi za a ɗaura aure. So ya turo gida dai an yi magana an yi komai. Sannan a ƙarshe ma dai ga nan sadaki na. Kun gan su da dala ya biya, kun gan su dala 3,000 ne a nan wurin. Su ne bayar a matsayin sadaki na. Ga su nan kamar yadda kuke ganin su. Su ne bayar a matsayin sadaki na. Shin masoyana, kuna ganin wai na yi goshi? Ko kuma dai ban yi goshi ba? Eh? Sauran kuma in ga wasu a comment section sun zo suna cewa baki yi goshi ba. Dala 3,000? To ke ko dala 100 an kawo miki a matsayin sadaki? Na ce ko dala 100 an kawo miki a matsayin sadaki? To ni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko dala 1 ya ban a matsayin sadaki, wallahi zan ansa kuma zan aure shi saboda ina son shi. Ina muku fatan alkhairi sosai. Ina so ku yi min addu'a Ubangiji Allah da shi lafiya. Sannan kuma Allah Ubangiji nuna min ran da za a ce gashi nan ɗaura auren insha Allah rabbi, kuma haka zai faru da izinin Allah. Na gode ƙwarai da gaske.
To yanzu dai gashi Allah Ubangiji ya kawo lokacin bikina ne da baby, sai me kuma? Hidindimun yanzu bikin ake ta kan yi, sai me kuma? Sai menene kuma, sai me? Akwai wanda suke cewa baby ba zai aure ni ba. Babyn nan zai aure ki? Kai, babyn nan ba zai aure ki ba. To gashi nan yanzu ana za a yi bikin, sai yaya? Lokacin dan Allah ba ku ji kunya ba? Ku wanda kuke kai ha da kai, kai eh kai ha da kai. Ke ma haka ha da ke, ke din ke ha da ke. Ku kuke cewa baby ba zai aure ni ba. Baby ba zai aure ki ba, to gashi nan za a yi bikin, sai yaya? Sai yaya, baki ji kunya ba? Kai dan Allah kai ma baka ji kunya ba, gode gode da kai ka zo kana cewa ba za a aure, baby ba zai aure ki ba. In yana son ki to ya aure ki man da kuɗin da yake kashe miki. To yana kashe kuɗin kuma gashi za a auren, sai yaya? Saboda mun yadda da kaddara, mun yadda cewa Allah shi yake saukar da aure, Allah shi yake kawowa.
Sai dai fa, har yanzu ta ɓangaren ta bata bayyana waye bebin ba, bata kuma tanka wancan zargin da ake mata na auren mijin Marwat ɗin ba. Amma daga ɓangaren ita Marwat ɗin ta fito ta maganta a wani sautin murya da ake yaɗawa, Inda ta bayyana ita fa ba mijinta Samha za ta aura ba, bebinta ne da ke can a Legas. A cewar Marwat, ita a bakin mijin nata ma ta fara samun labari, inda ya ce ina shi ina wani aure kuma bayan su huɗu ne, sai dai in wata zai saka kafin ya aure, kuma shi ba wacce ya saka.
Tabbatar da miji yana zuwa dai guri na kenan. Yanzu kuma kin gani abin da suka biyo da shi, wai kuma wai mijina ya ko ya ƙara, miji ya ƙara, mijina ya ƙara aure. Ni ɗazun kawai wallahi wallahi kama in fara ganin na mutane, wallahi na shi na fara gani. Ya man shi yarin ya ce dalla ga can daura man aure a social media, na rantse maki da girman Allah. Na kama dariya na ce sarki to ko dai kayi auren ne? Ya ce to ina zan sanya ta, ai ku huɗu ne, sai dai idan wata na saka ko sannan in sanya ta. Yace ina zan sanya ta? Shi tsaka ya ce shi tsakanin shi da ita ba ma magana aure, ce me haɗin shi da ita da za su yi aure. Sai gashi ashe wai saurayinta wannan bebin dan ya sunan shi dan Lagos ne, wai shine ya je kai kuɗin, ya kai mata kuɗin aure ya bata. Kin san ai jawara ce, kusan wata 3 kenan yanzu ana nan ana ta hayya hayya ma bebin ya zo ayi auren bai ma zo ba. Shine aka ni ban san wa ya fara kawo wannan tugun da bala'i da tashi hankali bai da bala'i wai mijina shine bebin sama. Ni suke son yi magana a social media, ni ka wace hauci za ta sanya dan Allah in je ina magana a social media, abin da ba ni kawai in je kuma faɗan social media lokacin da ina budurwa ma ban yi ba, sai yanzu da nake da aure ai na wuce gurin, tunda dai ba za a bige ni ba. To ai da sauƙi kin ba za a taɓa min lahiyar jiki ba, zagi kuma ai baya kari ai a gama yanzu ana cikin wannan hakin nawa kawai zaki ji TikTok wata ta ballo da wani abin ko kuma wani ya ballo da wani abin an saki zance na.
Daga ɓangaren batun Hassan Makeup kuwa, wani ɗan Nijar ya yi wata magana da ta sha bamban da ra'ayin da dama daga 'yan ƙasar da suka yi kan kama Hassan ɗin da aka yi da sunan kishin ƙasa, inda ya nuna sanda Hassan ɗin yake kafe mutane yana cin mutuncin su, su sun taɓa zaunar da shi sun nuna masa hakan ba daidai ba ne, sai yanzu da aka kama shi za su fara kumajin an taɓa nasu.
Partage, partage les gars, ku min partage. Mutanen mu ba ku son gaskiya ko ɗaya. Ita harkar gaskiya duk abin da za a yi kai komi akan harkar gaskiya. Ku rasa wanda za ku zakwa ku yi ta ɓata lokacin ku akan shi kuna ba shi kariya sai Hassan Makeup ɗan Daudu. Eh? Duk ku kare ba shi kariya zo ya ba ku kunya. Shi lokacin da yake ta zagin ta, zagin da mata sun yi zagi 10 wani abu, ba taɓa zagin shi ba. Sai yanzu ita nan ta kai ƙara an kama shi, shi ce nan ta yi laifi. Haba, duk abin da za mu yi muso gaskiya. Wai ba ina ɗaure mutum makashi mashigin dina ba wai, ko ina bai bayan goyonta. Abin da ta yi daidai na da ta kai ƙarshe aka kama shi. Haba shi ma zagi nawa ya mata shi. Tsakani da Allah fa. Sai ku ta kuna ta bashi kariya, shi mutum ko naka na an yayi ba daidai ba, yayi ba daidai kuma kai mai gaskiya yayi ba daidai ba. Ba shi a cikin su ba kowane lokacin ne, eh? Dan daurin banza, dan daurin ku ta kwa ta kare mutum, mutum da Allah cine wa albarka ka kuka ta kare shi. Kare mi zaka mai da Allah? Eh? Haba shi ma duk abin da za mu yi mu gaskiya fa. Ita harkar gaskiya gaskiya ce fa. Shi lokacin da shi ke da kwa yana zagin ta, me yasa ba ku ɗauko shi ku ce mai zagin da mata ba daidai na ba? Eh? Sai kuna biye ku bashi kariya ku. Dan me za ku bashi kariya? Kariya me za ku bashi? Ni wa mutum ko dan gidanmu na abin da ba daidai ba, yayi ba daidai ba, yayi ba daidai ba, kuma dole in bari a ci mutuncin shi. Dan me zai ba daidai ba? Shi lokacin da ya ma wancan ba daidai ba, me yasa bai fito ga mai gaskiya? Sai lokacin da shi an kame ba daidai ba, oke gibiyar cikin wani kwari ce nan, in ta komo gare ka ta zan dan mashi. Haba, ni fa ko uwan mu guda uban mu guda, wallahi kai abin da ba daidai ba ba kariya. In dai bisa kai da ƙarya ni ban kare mutum, kuma ita harkar gaskiya a yi ta. Mutum nawa suka cin mutuncin su? Eh? Wa abba ci mutuncin shi ba? Kun taba zakkuwa ku ɗauko shi ku ce mai abin da shike yi ba daidai ba ne? Ko kuma kun taba nuna mai abin da shike yi ba daidai ba ne? Sai shi yanzu da an yi mai abu shi ce nan kawai sai ku tashi kuwa ta ballu da mutane. Haba, shi mutum da suka cin mutuncin su, ko an shiga cin mutuncin su san ciwon kansu na ba, ko shi ni a ba su da su, ko su ba su ciwon zagi na, ko ba su ciwon abin da suke musu na, har shiri shi na azama wasu. Eh? Ko ku zo ku shiga ma waya dan dauro, dan dauro abokin karu ne kawai, ku ƙyale shi karu ne su ta kare shi man. Ku ina, ku ina shi. Eh? Duk wani mutum na gari ina shi ina harka Hassan Makeup wanda zai koma shi kare Hassan Makeup, za ku ba shi kariya. Ina rantsi Allah duk wanda ya ja, duk wanda a bayan goyon ƙarya, ni ba wani bayan goyon ƙarya. Ko ƙani na kake kaje abin da ba daidai ba, to na rantsi ce kai abin da ba daidai ba, mi za ka yi min? Yo gaskiya ta.
Ba iya wannan matashi ba, Ali Swaga ma duk da ba ɗan Nijar ɗin ba ne, ɗan Najeriya ne mazaunin ƙasar waje. Ya bayyana rashin sanin ciwon kai da rashin kishi ne ya saka suke wannan tada jijiyar wuya kan Hassan ɗin. Duba da shi Hassan ɗin, ai baya kishin ƙasar tasu. Tunda ya taso ya zo bikin maƙiyinsu Rarara, wanda kowa ya san irin ƙin da Rarara yake wa shugaban ƙasarsu, wanda har waƙoƙin cin mutunci ya dinga yi masa. Amma Hassan ɗin ya wanke ƙafa ya zo bikinsa. Idan da kishin suke da gaske, ai da sai su kawo da kai, tunda masoyin maƙiyi maƙiyi ne.
Wato jama'a da Allah ku ɗan yi haƙuri, zan ɗan shiga abin da babu ruwana. To ba wai akan bawan Allah nan da ake magana a kansa, kamun da aka yi masa a Kano ne yake ban mamaki ba. Yanda na ga wasu sun fito suna ta maganganu a kai. To wa'annan maganganun da suke ne shine abin sai ban mamaki, kuma a ciki sai na ga akwai masu kima, akwai masu hankali a ciki. Amma sai na rasa ina hankalin ina kimar take.
Zan yi magana akan Hassan Makeup, kuma zan yi magana akan abin da ya kashi Najeriya. Zan yi magana akan shi da kuma wasu bayanai da zan yi da wasu dalilai da zan kafa, amma sai masu hankali ne za su fahimta. Shi ne na ga kuma sai na ga abin yana ta trending, wannan ya ɗauko ya sa, wannan ya ɗauko ya sa, abin sai ban mamaki. Ba zan taɓa mantawa ba dai, duk duniya a yanzu in kana neman maƙiyin shugaban ƙasar Nijar, maƙiyin Nijar wanda ya fito duniya mararan ya nuna duniya cewa shi maƙiyin Nijar ne fa, in ka samu Rarara ka zo ƙarshe. Idan ka samu Rarara ka zo ƙarshe. Kai, in taƙaice muku da cewa Rarara idan zai samu kwangila ko a bashi wasu sojoji wanda suka kai adadin masu yawan bala'i, wallahi Rarara zai yaƙi Nijar ne, zai yaƙi gwamnatin Baba Cani ne. Saboda shi gadan-gadan ya nuno baya ƙaunan shugaban ƙasar Nijar, baya ƙaunan gwamnatin Nijar. Kuma sai na ga duk wani rigima da ake yi da 'yan Nijar ga baki ɗaya akan Baba Cani ne. In dai zaka taɓa shugaban ƙasarsu ko kuma ka taɓa ƙasarsu, to duk duniya ba su da maƙiyi sai kai. Kai, ba ma kai ɗan ƙasar ba, ɗan ƙasar ma ni na ga mai dalili ɗan ƙasar ne, ɗan ƙasar Nijar ne, amma saboda yana caccakar Baba Cani, na ga yadda 'yan ƙasar suke masa ihu, suke masa suke challenging ɗin shi. Kai, ba challenging ɗin mai dalili aka yi ba, kai mai dalili a yanzu haka an ƙwace masa passport ɗinsa na zama ɗan Nijar. Saboda baya kishin Nijar, baya kishin shugabannin Nijar, an ƙwace masa passport ɗinsa na Nijar. To me zai dinga damun ku? Na farko rana ɗin nan mu kanmu wallahi azin da wanda suka je bikinsa da wanda suka duk da dai biki ba haramun ba ne, amma wallahi azin a yanda muke kishin arewa, muke ƙoƙarin a kawo wa arewa canji, wallahi azin mu manyan makiyinsa ne in ta wannan ɓangaren ne. Amma duk da muna makiyansa mu 'yan Najeriya, akwai da yawa wanda ba ga fuskokinsu ba, in dai 'yan gwagwarmaya ne, in dai ba 'yan ba munafukai ba ne, wallahi akwai dalili, saboda dalili Rara Allah ya bashi dama bai yi amfani da damar ba, mugun munafiki ne. Amma wai sai na ga yau ga ɗan Nijar ya taso ya zo biki a gun maƙiyin Nijar, wanda idan ya samu dama zai iya yaƙar gwamnatin Nijar, zai iya yaƙa waƙoƙi ma kusan 20 da nawa ce zai yi. Amma yau sai gashi shi fa ya san da cewa ga mugun nufin da yake tsakaninsa da shi da ɗan ƙasarsa, amma haka ya taso ya ego jiki ya zo wannan bikin Rarara. Yanzu dan girman Allah, dan an kama sa an masa wannan abubuwan, ya kamata ku fito ku yi magana? Wanda ya zo bikin nashi fa a yau in zai samu dama ya samu ma'aikata, ya samu sojoji, wallahi zai tumfari Nijar kuma zai yaƙe ta. Wallahi zai yaƙe ta. Saboda shi mararan ya fito ya nuna yana gaba da ita, kuma yana gaba da shugaban ƙasar, kuma yana gaba da 'yan ƙasar. Babu wanda bai yi masa magana ba. Dalilin waƙoƙinsa, dalilin fitowa ya magana, ku 'yan Nijar ɗin kuka dinga cewa me yasa manyan arewa ba za su yi masa magana ba. Yau sai ga wani ɗan Nijar ya taso ya zo bikin gun babban maƙiyin ƙasarsa. Babban maƙiyin ƙasarsa ya zo gunsa. Yanzu dan girman Allah, dan an yi masa wani abu, ya kamata ku ji zafi? Wanda ga wani can a wani guri sukar ƙasar yake, an ƙwace masa takardar zama ɗan ƙasa, bai da ƙasa, bai isa ya shigo Nijar ba, saboda an riga an ƙwace mai takardar sa ɗan ƙasa, in kuma ya shigo kama shi za a yi. Yau sai ga wani ɗan wannan garin ya zo kuma gun wanda shi a yau in ya samu dama zai iya yaƙar ƙasar, ya yaƙi 'yan ƙasar, saboda dai son zuciyarsa, saboda son ransa. To yanzu dan Allah, dan an masa wani abu, wani abin ya same su, ya kamata ku fito ku yi ta tada jijiyar wuya? Me ya kai sa? Idan yana kishin ƙasarsa zai je? Idan yana kishin al'ummar ƙasarsa zai je? Ko wajen bikin ya kamata ya je? Ya kamata in za ku yi magana, in za ku fito ku yi ihunku, idan wasu wanda ba su san meye duniya take tafiya ba, ya ake tafiya, ya abubuwa yake ba, su fito su ta yi. Amma ku da girman ku da darajar ku da kimar ku, ba ma a cikin ƙasar kuke ba, majoratin ku kuna wasu ƙasashe, amma kuna yi wa ƙasar yaƙi, amma ku zo ku dinga cewa ai me yasa ha kama shi, me yasa ya je, waye da waye, mu ba mu yadda ba, sai mun ci kaza ɗinki, sai mun yi kaza ɗinki. Me yasa bai yi kishin, bai duba irin matsalar da take tsakanin shi wanda ya zo bikinsa, in har yana kishin ƙasarsa kuma yana kishin al'ummarsa, me yasa bai duba irin mashakil ɗin da yake tsakanin ku ba zai taso ya je? Duk da Rara ɗin har yanzu bai fito yayi ladaba ba, ya ba da haƙuri, bai fito ba. Me yasa a gan shi a wajen bikin? Na san za ku ce ai ita yarinya ba ruwanta, ƙarya ne, ƙarya ne, da ruwanta. Kawai gani ta abin ya fi ƙarfinta ne, shine ta rabu da shi, shi ya ga zai iya. Ko kuma ko da babu ruwanta, ba dai ya taɓa ba. Abokin maƙiyi fa maƙiyi ne, abokin maƙiyi maƙiyi ne. Yau idan kana da maƙiyi, kaga wani yana mu'amala da shi kuma wannan abokinka ne, dole ka yi nisa da shi. To barantana kuma ɗan ƙasa, barantana ɗan ƙasa.
Ya zo gun bikin, aka yi masa alkhairi, aka yi waye, aka yi waye. Kuna tunanin idan wayancan suka lallabe shi ba zai iya bada wani sikira, wani sato ba? In har ma wai wani din a irin su ne fa ake samun wanda zaka ga ƙasa gashi nan tana yaƙi da wata ƙasa, sai kaga an kai hari wani gurin, ai ta tunanin ya aka yi aka san gurin, wa ya san wannan gurin yana akwai abu kaza, akwai abu kaza. Ba wai ina zargin a Hassan Meko bane, amma ku masu magana ya kamata ku ja ku yi shiru, bai kamata ku yi magana ba. Me ya kai sa? Rara dai makiyinku ne na gaske, kuma ya fito ya nuna duniya shi makiyinku ne. Wa ya ce ya je wajen bikinsa? Mu yanzu kun gama a wajen bikin, ko kun ga wanda asalin dan gwagwarmaya wanda arewan ce a ransa yana kishin ƙasa, ka gan shi a wajen bikin? Dukkan munafukai ne duk wanda ka gansu, wallahi ba tsoron Allah ne a gunsu ba. Duk da dai harkan biki ce, a ajiye wannan abubuwan, amma dai ya kamata mutane su dinga duba ƙasa, su duba ƙasa, duba ƙasa ya al'umma suke ciki. Yanzu a wannan bikin da aka yi na Rarara, dan girman Allah, kai yanzu an ce ma Najeriya akwai tashin hankali, zaka ce akwai? Idan an ce maka ana kashe-kashe ko ana yunwa ko ana ishirwa, idan an ce maka akwai, zaka ce akwai? Idan har bikin zaka kalla. Saboda mi? Saboda su sun azurta kansu ne domin kowa ma ya lalace, kowa ma ya mutu, ba wai arzikin ne a ransu ba. In kuma suna son ƙasar, suna son taimakon ƙasar, wallahi ba za su yi wannan albazarancin dukiya a wajen bikin nan ba. Za su fito su rarraba ne, ko kuma su san yadda za su yi su taimaka waɗanda suke kwana 2, kwana 3 ba su ce wa sha ba. Amma ku fito ku yi ta ihu an kama sa, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, mu ma in wani namu ya je kaza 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 kaza. Haba da Allah, ku dinga kallon abin da ya kawo shi, me ya kawo shi, me yasa ya zo gun makiyinku wanda ya dinga zagin ƙasar ku, yana zagin shugaban ƙasar ku? Me ya haɗa ku da su? Me ya haɗa ku da shi? In an kama shi a yi masa komai mana, ina ruwanku? Yana kishin ƙasar tashi zai zo? Ku daina wannan abubuwan da Allah, yan uwana. Ya kamata ku gane cewa an wuce wannan abubuwan. Inda a wani ɓangare ne daban ya zo siyayyarsa Kano, ko kuma ya zo wani abubuwansa, ko kuma ya zo wani guru ba wajen wannan bikin ba, wallahi da an kama shi ku fito ku yi komai. In zanga-zanga za ku yi, in ihun za ku yi, duk ku yi, amma ba dai akan zuwa bikin Rarara ba. Makiyinku, makiyin shugaban ƙasar ku, wanda ya ce sai yayi waƙa 20 akan shugaban ƙasar ku, wanda a yau an bashi sojoji zai iya yakar ƙasar ku. Wallahi bai kamata ba. Kun bani kunya.
Daga ɓangaren Hassan Makeup kuwa, bayan shakar iskan 'yanci, ya ci gaba da zagi da cin mutunci da tonon asiri ga tsohuwar uwar ɗakin nashi. Inda tsaba wulakanci, karya ya sa a gaba yana kiranta da sunan da yake kiran uwar ɗakin nashi in zai zage ta, wato Kuluwa, inda ya ci gaba da zagin karya yana aibata ta.
Jama'a, kun gani da kuduwa mai kiran maza, ku duk a gani sai nono labta labta bayan ba komi irin mai kiran maza. Sai kiran maza baya babu komi dan buru ba sai nono labta labta. Yanzu no ta ce kun ganta tsohuwa ce ga ta nan, tsohuwa ce dai ga ta nan. Yanzu na sai ce faɗanta ɗaya taka a duniya. Ita kuma ɗiyanta wajen biyar, a cikin ɗiyanta hadda makamniya. Hadda makamniya a cikin ɗiyanta da mai hannu ɗaya. Ke kuluwa, ke kuluwa, ke kuluwa. Amsho yana ki shegiya tsinanna. Gobe ki cije ni ba abin da ban miki bai na gidan duniya, kuduwa shi ta kashin.